To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Gaza fa suna nan suna fatattakar 'ya'yan banza, suna nan suna ta fatattakar 'ya'yan matsiyata, wato sojojin ƙasar mamaya kenan. Kun san idan ba ku manta ba, ƙasar mamaya ta gama kullum tana cikin bambama jama'armu da ke Gaza ta jiragen sama. To cikin ikon Allah sun shirya kwamba da dubunnan sojoji na yunkurin su shiga su daƙale dakarunmu dakarun musulunci na Gaza kenan, domin su mamaye Gaza gabaki ɗaya, saboda sun tabbatar cewa wannan harin bama-baman da suke yi sai dai su ƙara mutanen gari, amma wa'annan dubunnan dakarun da suka gani da idonsu lokacin da aka yi sulhu, wanda suka gansu a cikin jikinsu da girmansu da ƙwarinsu tamkar ba a cikin wahala suke ba, to fa in fa ba zuga suka yi taro suka faɗa ta ƙasa ba, to ba su taɓa samun nasara ba. A yau cikin ikon Allah daga shekaran jiya suka fara kutsawa, suka je suka ɗauko hayan sojoji da kuma sojojinsu da kuma dai sojojin da aka ba su taimako a cikin ƙasashen da suke taimakonsu, suka kutsa dubunnai fa dubunnai ta ƙasa, amma ba su shiga da manya-manyan motoci wato markaba markaba ba, saboda sun tabbatar da cewa asara ne, daga sun shiga ake tarwatsa musu da su. Wannan karan da ƙafa suka shiga da sauran abubuwan yaƙin su. Wallahi jiya da suka je suka ritsa su, ɗazu da safe da suka ritsa su akan Yunus, da aka dinga fafata wuta, aka dinga fafata wuta, Allah kaɗai waɗanda suka shiga wannan gurin babu wanda ya fita. Aka buga waya babu yadda za a kawo musu taimako, kuma gashi ga baki ɗaya ana tunanin ma dakarunmu sun kama da yawa da hannu bayan wanda suka kashe. Nan take ƙasar Yahudu nan ma aka koma can wajen Suja'iya, nan ma aka je ana ta bugawa a Suja'iya kan lokacin da dakarunmu suka ritsa su ba fa na kaɗan ba fa, irin shigo wannan ne kawai a yi ta ta ƙare. A Suja'iya kan nan kawai dakarunmu da suka ritsa su nan ma suka dinga fafatawa, suka dinga fafatawa. Ƙasar Yahudu ta tabbatar da cewa ba za ta iya ɗauko waɗanda suka mutu ba da wanda aka raunata, kawai sai ta turo jirage suka dinga bombing a wannan gurin. To a Suja'iya ana tunanin cewa ma sun kama da dama da hannu. Mu dai mun san cewa in dai gaba da gaba ne to ba ma shakkan dakarunmu. Mun san cewa in dai za su shiga to wallahi ba za su fita ba. To fa yanzu suna nan sun ce dolan dolan fa in fa ba shigan suka yi ba, babu yadda za a yi su samu nasara. To fa sun fara shigan kuma Allah ya ƙara ba mu nasara akai. Ku ci gaba da addu'a, amma dole za mu yi haƙuri da muggayen hare-haren da ƙasar Yahudu za ta kai, saboda ita in har ta ji zafi to fa inda ba kwa so su kai ɗin nan za su kai domin wai a ji haushi ku yi saranda. Kuma dakarunmu sun tabbatar da cewa ko za su ƙare fa sai dai ɗaya ta zama ɗaya. To dai yanzu sun tabbatar da cewa in za su shekara 1000 suna ruwan bamamai ta sama, to fa wannan sojojin da suka gansu lokacin sulhun nan fa ba za su taɓa gama da su ba. Ga kuma dakarunmu sun fito da sabbin makamai, wallahi yanzu kisan wulakanci suke yi musu. Yanzu sun ma rasa ma, dan yanzu dakarunmu sun ce ma ba za ma su dinga ma fitar da hotuna ba, saboda irin shirin da suka yi. Sun shiga ta ƙasan ne kuma ana nan ana ta kai su ƙarƙashin ƙasa, ana kama na kamawa, ana kai su lahira, kuma ana fatattaka da su. Saboda haka ci gaba da addu'a. Abin da muke fama yanzu zamu ɗan ji sauƙi kaɗan saboda irin hare-haren da suke kaiwa ta sama, amma dai fa yanzu sojojin sun shiga ta ƙasa, kuma daman kun san sojojin su daga sun shiga ba sa fitowa, saboda mu mun yadda da kayan aikin dakarunmu, kuma mun yadda da zuciyarsu, shahada ne ko nasara. Ko mutuwa a ko shahada ko kuma nasara, a cikin biyu ne su kawai mutuwan neman ta suke, au shahada au nasara. Saboda haka jama'a sa su da addu'a, suna nan suna fatattakar dakarun Yahudawa ba ƙaƙƙautawa, musamman tsakanin jiya da yau ɗin nan fatattaka suke, su kuma sai ƙara kutsawa suke. Irin wannan kutsawar da suka yi ta Alabanan, to irin wannan haukan suke yi na yanzu, dakarunmu kuma zubar da su suke yi. Allah taimaka, Allah ba mu nasara.